Rabi matashiyar budurwa ce 'yar kimanin shekaru 14, doguwa ce ba can ba, baka amma ba wulik ba, mai tsukakken kundukuki. A hankali ta miƙe zai daga jingina da ta yi da ɗan madaidaicin gadonta. Da ƙyar take jan kafarta tana dafa bango har ta iso ga dakalin ƙofar ɗakin. Ta dubi cikin da ke jikinta ɗan watanni 6, wanda ya mata tartsitsi a gaba. Ta rintse idanta sannan ta buɗe. Nauyin da take ji na cikin ya fi ƙarfin ɗaukar ƙafafunta. Tun cikin na watanni 4 take jin hakan, shi yasa ba ta iya tafiya sai ta dafa wani abu gudun kada ta faɗi. Ta kai duba inda tarin wanke-wanke yake, sai ta ji kamar ta koma ta kwanta ta ci gaba da hutawa, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ke Rabi, kin san dai yau ke ci da wanke-wanke ko? Gashi har an fito sallah amma kin tsaya. Muryar fatalar ta Inno ta katse mata tunani. Inno, jikina baya min daɗi, ga nauyin cikin nan na damuna. Ta yi maganar a raunane. Inno ta harare ta tana jan dogon tsaki. Ina ruwa na? Sanda zaki aure shi kina rawa kan shigewa turakar miji baki san da nauyin ba? Yarinya sai ki nayar tsiya? Wanke wanke sai kin yi, ko cikin ne zai ja ƙasa ba ruwana. Tana hawaye har ta iso wajen da kayan wanke wanke suke. Ta sa kafa za ta ɗauko kujera. Santsin sabulu ya kwashe ta, ta zame ta kifa bisa kwanukan. Ƙara mai ƙarfi ta saki kafin shiru ya biyo baya. Inno ta zaburo tana sallallami, ta ƙoƙarin ɗaga ta, sai ta ga jini yana bin ƙafafuwanta. Inno ta ruɗe da saurinta ta ƙofar gida tana ƙwala wa Ibro mijin Rabi kira. Tare suka shiga gidan suka ɗauke ta zuwa asibiti. Babu likita, da ƙyar malaman asibiti suka amshe ta. Da taimakon Allah ta farfaɗo a cikin mawuyacin hali. Cikin raunaniyar murya take furta ummanmu. Hakan Umaima ta iso ta same ta a cikin wannan hali. Tana ganin ta ta fashe da kuka. Rabi ta miƙa hannu ta riƙe ta. Ummata, wayyo Allah na, wayyo ummana, mutuwa zan yi ki yafe mini. Sannu Rabi, ki yi shiru, yanzu Ibro zai samo mota mu kai ki babban asibiti. Ibro ya kutsa ɗakin da sauri. Malamar asibitin da Umaima suka shiga a kiciniyar ɗaukar Rabi. Aka kai ta mota. Ciwo ya ƙara murɗa mata, ta cije leɓanta. Ƙwayoyin idanunta suka jirkice. Ɗan da ke cikinta ya soma motsi ta sauri. Jinin da ke zuba ya yawaita. Umaima ta ƙara ruɗewa ta ƙara damƙe ta tana ƙwala kiran sunanta. A hankali jikin Rabi ya fara saki. Numfashinta na fita sama-sama. Suna isa bakin ƙofar asibitin. Jikinta ya saki ga baki ɗaya. Rai ya yi ƙaura daga gangar jikinta. A kwana na uku wanda a rana aka share makoki, Umaima ta koma gidan da cike da kewar diyarta. Haka ta kasance sukuku, jikinta babu kuzari kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Sai yawan tunani game da zubar da hawaye tare da ɗimbin nadama a zuciyarta. Ranar Lahadi wadda ta yi daidai da cikar Rabi kwanaki 7 da ƙaura zuwa ga mahaliccinta, ta yi daidai da ranar da 'yan uwa suka sake shaida auren Ibro da Zabba'u, diyar makwabciyarsu da suke tsararraki da Rabi. Umaima! Jimai matar kanin mijinta marigayi wato baban su Rabi ta shigo tana ƙwalla kira. Umaima ta amsa mata daga cikin ɗakin da suke zaune da matar yayanta mai suna Haire. Jummai ta iske sa ɗakin. Jummai ta miƙa mata ɓallin goron da ke hannunta guda biyu. Ɗazun nan aka ɗaura auren Ibro da Zabba'u, shine malam ya ce na kawo miki goro. Umaima da Haire suka zaburo suna salati. Shi yasa ban iya zama ba nima, ai don abin ya bani mamaki. Jummai ta furta tana juyawa ta fice daga ɗakin. Daga mutuwar Rabi ko kwana 40 ba zai bari ta cika ba ya ɗaura aure. Allah sarki Rabi, Haire ta karɓe zancen. Umaima ta fashe da kuka ta shige ƙuryar ɗakinta. Kyayi kuka wallahi, a cin fuskar ta kai duk irin ladabin da Rabi ta yi masa kamar mage da bera, da jajircewar da kika yi na baro ta daga cikin gari kawai domin ki cika alƙawari, amma ya kasa haƙura ta kai 40. Jummai ta faɗi hakan tana miƙewa ta hanyar fita daga gidan tana ci gaba da mita.
Tun tana yin kuka mai sauti har ta koma marar sauti, sai hawaye da ke bin kuncinta har alfijir ya riske ta a wannan yanayin. Umaima, yanzu kawai dan kinga tana zuwa makaranta sai ki ce zaki tafi da ita? Yadda kike jin Rabi diyar ki ce, ni ma haka nake ji. Duk da aikatau na ɗauko ta ta yi mini, ba zan cutar da ita ba. Karatu na da fa'ida a rayuwarta da kowa baki ɗaya. Ilimi shine gishirin rayuwa. Aure kuma sunnar ma'aiki ce. Umaima ta katse Hajiya. Kwarai kuwa na sani, ni ma ina da auren, amma Rabi har guda nawa take da zaki dage sai an aurar da ita? Kuma kada ki mance, da kuɗi na zan biya, ba a cikin kuɗin aikin ta yake ba. Rabi ta fito da jakar kayanta tana kuka. Yauwa kin fito, mu je, gara ki bar kukan nan. Dama kuɗin kayan ɗaki na kawo ki tara, ba zuwa boko ba. Sun fara tafiya Hajiya ta shiga gaban Umaima. Ba zan hana ki tafiya da Rabi ba, amma ki sani za ki naƙasa mata rayuwa. Aure da yarintarka ya fi daɗi. Ka daɗe kana tara ladan aure, amma bokon me? Boko ko a wuta? Mu a garinmu ba a wannan karatun, don ba abin da zai tsinana maka sai masifa. Yarinya ta gandame ta ki auruwa, sannan ina zan iya saba alƙawarin malam? Sai dai jaddada mini auren Rabi da Ibro kafin ya bar duniya. Haka Umaima ta ci gaba da mita har suka fice daga gidan. Umaima ta ƙara rushewa da kuka da ta tuno ranar da ta ɗauko Rabi daga gidan Hajiya. A haka har alfijir ya riske ta, gari na ƙara yin haske. Umaima ta janyo hijabinta, ta lalaba inda ta ajiye kuɗin da ta samu na sadaka. Ta tsallake yaranta huɗu da ke kwasar koko, ta yi waje. Da ƙyar ta samu mota da za ta kai ta cikin gari. Da ƙarfi Umaima ke ta ƙwala sallama, babu kowa balle ya amsa mata. Ta kutsa kai falon. Ta kai tsakiya. Hajiya ta fito tana amsa sallama da sassarfa. Umaima ta isa gaban Hajiya sai kuma ta sunkuyar da kai ƙasa. Ta saki kuka mai sauti. Lafiya Umaima? Me ke faruwa? Hajiya ta yi tambayar tana girgiza ta. Cikin muryar kuka ta fara cewa, Hajiya, da kaina na kashe Rabi. Ni ce na kashe ta, Hajiya. Wayyo Allah Rabi. Rabi ta mutu, Hajiya. Zuciyar Hajiya ta shiga bugu da sauri, yayin da kwakwalwarta ke ta kara kaina wajen son fahimtar kalmomin da Umaima ke furtawa. Hajiya ta shiga yin salati. A hankali hawaye suka fara bin kuncinta. Jikinta ya saki. Ta kasa daga kafa. Ta shiga jansu har ta iso ga ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ta zauna. Umaima, ya aka yi kika kashe ta? Umaima na kuka tana jan hanci. Ta rarrafo gaban Hajiya. Hajiya, kin ce min ta yi kankanta da aure, amma na ki ji saboda ina gudun surutun 'yan garinmu. Na ki barin ta ta bokon da kike mata kwaɗayi. Yanzu gashi ta mutu. Hajiya, kuma wai a ce har mijinta ya yi aure. Da na tsana kwatar mata 'yanci da bata mutu ba. Umaima, dawo cikin nutsuwarki. Ki yi haƙuri, faɗa min abin da ya faru. Hajiya ta katse Umaima. Ta ɗan sassauta da kukan da take yi. Ta kwashe duk abin da ya faru da Rabi ta sanar da ita. Ta ƙara shi zancen da cewa, Hajiya, kin san me ya fi min ƙunci? Ta yi tambayar da ba ta jiran amsa, ta ci gaba da cewa, Rabi yau kwananta 8, amma har an ɗaura masa sabon aure, ko jimamar rasuwarta bai yi ba. Mutuwarta ba ta dame shi ba. Sun kwashi 'yan mintuna sannan Hajiya ta furta, Allah ya ji kan Rabi.
Amin. Yar da na haifa a cikina, na kasa ƙwatar mata 'yanci, na ƙyale ta, aka yi mata yadda aka so. Hajiya, na san burin Rabi na son yin boko ne, amma saboda dangin mahaifinta na ƙeƙashe ƙasa na ƙi, ina kallo aka share mata burinta. Umaima, me yasa kike faɗin irin haka ne? Ki daina furta waɗannan kalmomi. Ta yaya za ki ce ke kika kashe ta? Haka Allah ya ƙaddara a rayuwarta. Umaima ta jingina jikin kujera ta runtse ido cike da jimami da ɓacin rai. Shikenan, na rasa Rabi. Ta yi zancen a zuciyarta, a zahiri hawaye ne ke ta zarya a kan kuncinta.